Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 29. Maryam, ina wayarki? Kira mijinki yanzun nan ya zo, kira shi na ce maki. Khalil ya ƙarasa maganar a tsawace. Anty Maryam da gudu ta fita zuwa ɓangarenta, don a can ta bar wayar jikin caji. Khalil sai ya rasa inda zai saka kansa. Ga Laure a gefensa na aman jini tana ƙoƙarin yi masa magana amma babu murya, ga kuma Hajiya na malele kuwa a jikinsa, kasancewar ya rungume ta sai kiran sunansa take yi tana faɗin ya taimaka ya cire mata ciwon da ke jikinta. A can ɗaki kuwa bayan fitar Khalil Sara ta fara kwararo uban aman jajayen mutsi-mutsin tsutsotsin nan ta baki ta hanci, ga wani uban tusosi da take saki kamar an buɗe masai tsabar wari, gaba ɗaya ta ɗuma ɗakin da wari, ga kuma tsutsotsi ko ta ina, gadon gaba ɗaya ya zama abin ƙyama. Sara ta some fiye da sau biyar tana farfaɗowa. Cikin abin da bai wuce mintuna 15 ba sai ga Yaya Abdulhakim a kan mashin, don gani ya idan ya ce zai yi driving lokaci zai ɓata da yawa. Ko kamun ya iso Laure ta fita daga hayyacinta ko motsi ba ta yi. Hajiya kuma cikin hukuncin Ubangiji kumburin jikin da kansa ya saɓe, amma kuma sai ta dawo kamar 'yar yarinya, sannan zazzagowar da idanuwanta ya yi yana nan da wannan abin da ya fito mata a wuya kamar maƙoƙo. Cak Khalil ya ɗauki Hajiya kamar yarinya ya saka ta a bayan mota, Yaya Abdulhakim kuma ya cicciɓo Laure wacce ba ta da maraba da gawa. Khalil wajen Anty Maryam ya nufa tare da faɗin, "Maman Mun, don Allah ki duba min Sara a ɗaki, ita ma ba ta da lafiya sosai." Jinjina kai ta yi tare da faɗin, "Babu matsala Khalil, Allah ya ba su lafiya dukansu." Da amin ya amsa tare da saurin shiga cikin motar. Yaya Abdulhakim ya ja motar suka bar gidan. Suna fita Anty Maryam ta nufi ɗakin Sara domin duba ta. Tun da Sara ta zo gidan ba ta taɓa shigar mata ko ɗayan falon ƙasa ba bare kuma bedroom. Yanzu haka ma sai da ta yi tsam kamun ta haura sama. Tun daga last step take jin wani irin wari mai tada zuciya. Nan da nan wani irin miyau ya soma taruwa a bakinta, dama kuma ita sam ba ta shiri da wari, ba ma ita ba, gani take gaba ɗaya zuri'arsu ba su ƙaunar wari, haka ma zuri'ar mijinta. Musamman ma Khalil mai wanka da turare. Haka dai Anty Maryam ta dinga ɗauke numfashi, don tana ƙara kusanta kanta da ɗakin Sara mahaukacin wari na ƙaruwa. Hannu ta saka ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga ɗakin. Da mugun sauri ta dawo baya ta dafa ƙirji tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala." Yanda ƙirjinta ke bugawa da sauri-sauri ka ce ƙararrawar mutuwa aka buga mata, sai kawai ta fashe da kuka tare da komawa ɗakin bayan ta saka hannu ta toshe hancinta. Babu abin da Sara ke yi sai miƙa mata hannu alamar ta cece ta. Anty Maryam kuwa ta kasa ƙarasawa gare ta saboda wasu uban tsutsotsin da ke mamaye a kan gadon zuwa ƙasa da wuyanta saboda amansu da ta gama yi yanzu. "Sara, me ke damunki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne kuma?" Faɗin Anty Maryam cikin kuka. "Anty Maryam, mutuwa zan yi." Sara ta faɗi tana mai sakin wani irin mahaukacin tusa mai mummunar warin fitar hayyaci tare da wani irin kakarin amai. Sai ga aman tsutsotsin nan na fitowa da uban yawa daga bakin Sara kamar za ta mutu. "Wayyo, wayyo Anty Maryam, wayyo Allah cikina." Da mugun gudu Anty Maryam ta fita daga ɗakin, don tabbas idan ta kuma minti ɗaya ita ce za ta mutun ba Sara ba, don irin warin da Sara ke yi ba mai misaltuwa ba ne. Tsutsotsin nan banda ta gabanta har ta duburarta fita suke yi. Ba su yi mata ƙaiƙayi kuma ba su cizon ta, amma kuma ganinsu kawai abin tsoro ne da tashin hankali mai girma. Anty Maryam na fita ta wuce ɗakinta tana wani irin kukan tausayin halin da Sara take ciki. Tun da uwarta ta haife ta, ba ta taɓa ganin kalar wannan cutar ba. Wayarta ta cire daga caji sannan ta lalubo namba ɗin Khalil ta danna masa kira. Lokacin shi kuma suna can kan Laure suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Sun samu sun tsayar da aman jinin amma kuma maganarta ya ɗauke gaba ɗaya duk irin ihun da za a yi. Ƙarshe ma ko magana aka yi mata a kunne ba ta jin komai. Kuma abin da ya fi ba wa likitoci mamaki, ba su ga musabbabin faruwar haka ba. Hajiya kuma shuga kawai suka gani sai kuma da kidney wanda Khalil ya san da su. Sai suka bar kumburin jikin Hajiya akan ciwon suga ɗin sanadi, ita kuma Laure babu takamaiman musabbabin ciwonta. Haka wayar Khalil da ke silent ya yi ta ringing yana yankewa. Cikin lokaci ƙanƙani Nafisa autar su Khalil, ga ta da tsohon ciki sai kuka take yi, lokacin da ta ga Hajiya da kuma yadda halittarta ya dawo.
Yanke jiki ta yi ta suma, tana farfaɗowa Lebo ya ce ga ni na zo. Dama kuma ashe jiyan kwana ta yi da ciwon mara, kasancewar irin naƙudar Hajiyar suke yi. Cikin mintuna 30 ta haifo 'yarta mace. Hankalin Nafisa bai ɗan kwanta ba sai da ta ga Hajiyar ta ɗauki jaririyar da kanta, tana yi mata addu'a. Don Hajiyar ba ta jin komai a jikinta na ciwo, sai damuwar halin da Laure take ciki. Yarinya marainiya babu uwa babu uba, dangi sun watsar da ita ba ta nan ba ta can kamar wata mota. Da wannan ya karɓa ya gama mora sai ya tura wa wancan, an mayar da ita kamar jaka. Dalilin haka ne ya sa da Hajiya ta je Maiduguri bayan rasuwar mahaifin su Khalil da shekara ɗaya, sai ta ɗauko ta. Da kakan Khalil da kakan Laure uwarsu ɗaya uba kowa da nashi. Mu'azzam, ka sallame ni na koma gida, tunda ni jikina alhamdulillahi, ga kuma Nafisa da ta samu ƙaruwa, tana buƙatar kulawa sosai, ka san haihuwa ce ta fari. Kuma daga nan idan mijinta ya amince gida muka yi. Sannan kuma ina gargaɗin ku da babbar murya kar ku sake ku tada wa marmari daga nesa hankali, tunda dai Allah ya ban lafiya ba sai ya ji ba, ku bar shi ya yi aikin shi hankali kwance. Ko Musaddiƙ Barista Muhammad Kabir ban ce a faɗa masa ba. Da sauri Khalil ya ce, to amma Hajiya. Na ce ba na so su sani, idan har na isa. Sannan kuma maza ka amsar min takardar sallama mu tafi gida. Kuma ina so mu biya ta gidan surukanka zan roƙi alfarmar a bani wannan ƙanwar tata ta zauna da mu na wani lokaci. Faɗin Hajiya. Da mamaki Khalil ya ce, Hajiya ba dai Aina'u ba ko? A gadarance Hajiya ta ce, ita fa, ko ba za ka kai ni ba ne ba? Zan kai ki. Faɗin Khalil tare da ficewa daga ɗakin ya koma ofis ɗinsa. Wayarsa ya fara ɗauka tare da sakawa aljihu ba tare da ya duba ba. Gaba ɗaya hankalinsa ya koma gida. So kawai yake yi ya gansa kusa da Sara, don ita ma dole ya kawo ta asibiti ya duba abinsa. Ni da kaina zan duba matata. Babu wani ɗan iskan da zai gane min jikin mata. Ya faɗi a bayyane tare da fitowa daga ofis ɗin. Kicibis suka yi da Yaya Abdulhakim. Yanzu dama wajen ka za ni. Momin mun ta kira ni tana kuka sosai wai Sara babu lafiya tana ta aman tsutsu. Ba tare da Khalil ya gama sauraron Yaya Abdulhakim ɗin ba, ya nufi hanyar waje da mugun sauri. Parking lot ya nufa tare da shiga motar ya yi reverse ya bar asibitin a guje. Ina Khalilullahi ɗin? Ya zo mu wuce mana. Faɗin Hajiya wacce ke kallon Yaya Abdulhakim. Hajiya akwai matsala ya wuce gida. Matarsa ce babu lafiya. Maryam ta ce aman wasu jajayen mutsi-mutsin tsutsotsi take yi abin dai babu daɗin ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani annoba ce ya shigo cikin zuri'ata. Allah ga mu gare ka. Laure babu baki. Ni da maƙoƙo da zazzagowar idanu, surukata kuma da aman tsutsotsi. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba. Faɗin Hajiya tana mai fashewa da kuka. Hajiya ki yi haƙuri ki bar kuka. Insha Allah za su samu sauƙi. Ku taso mu tafi gida. To amma wa zai kwana da Laure tunda ba a bata sallama ba? Share hawaye Hajiya ta yi tare da faɗin, tare da ita za mu tafi tunda ita ma bayan rashin maganar babu abin da ke damunta. Kuma ba gida muka yi ba kai tsaye za mu fara biyawa ta gidan su uwata domin taho da ƙanwarta ta ɗan zauna da mu. Ka ga ni ba isasshen lafiya ba, Laure kuma babu baki dole ina neman mai taimako. Kuma Hajiya sai a rasa wacce za a ɗauko domin taimakon ki sai ƙanwar matar Khalil. A'a gaskiya Hajiya, don ni haka nan yarinyar ba ta kwanta min a rai ba. Faɗin Yaya Abdulhakim. To ni ta kwanta min kuma dole ka kai ni gidan na taho da ita. Faɗin Hajiya tana hararsa. Bai kuma cewa komai ba. Ya juya ya ɗauki akwatin kayan haihuwar Nafisa ya fita da shi. Ita kuma Nafisa ta rungumo bebinta. Hajiya a bayanta suka fito. Can gidan su Sara kuwa, Aina'u ta gama shirinta tsaf don tana ganin komai ta tsakiyar tafin hannunta. Suna fakin a ƙofar gidansu ta saki wani murmushi tare da faɗin, kin zo ƙarshe Saratu Nuhu. Fitowa kawai Aina'u ta yi da akwati a hannu ta fito waje. Kallonta Abdulhakim ya yi ta yi yana mamakin dama ta san da zuwansu ne, ganin ba tare da an shiga da su ciki ba, kuma ba su tura kowa ba har ta fito. Da kanta ta buɗe but ta saka kayanta a ciki, tare da rufewa. Ta zagayo ta buɗe gidan baya ta shiga tare da rufe motar tana faɗin, Hajiya ina wuni, ya kuma ƙarfin jikin? Ita kanta Hajiyar ba ƙaramin mamaki ta yi ba jin furucin Aina'u. Ya aka yi ta san ba ni da lafiya? Faɗin Hajiya cikin zuciya. Amma a fili sai cewa ta yi jiki alhamdulillahi Aina'u. Kallon jaririyar hannun Nafisa ta yi tare da faɗin, an samu ƙaruwa ne? To Allah ya raya. Ba tare da tunanin komai ba Nafisa ta miƙa mata jaririyar. Hannu biyu Aina'u ta amshi jinjirar tana mai faɗin, kyakkyawa da ita.
Daidai nan yarinyar ta tsandara wani mahaukacin ihu, sai da Yaya Abdulhakeem da ke driving ya juyo da sauri yana faɗin, "Lafiya?" Babu wanda ya ba shi amsa, sai miƙa hannu da Nafisa ta yi tare da amsar jinjirar, sai kuma tsit kamar an ɗauke ruwan sama. Aina'u kuwa wani murmushi ta yi, ganin kurwar 'yar na yawo a saman motar. Can kuma sai ga fuskar Hail ya wani irin zaro harshe tare da lashe kurwar jinjirar, yana mai jinjina wa Aina'u, sannan fuskar tasa wanda ke Aina'u kaɗai ke gani ya ɓace. Khalil ko yana parking da gudu ya nufi side ɗinsu yana tsatstsallake step uku-uku har ya isa ƙofar ɗakin Sara. Cikinsa ne ya ba da wani irin sautin ƙu tsabar wani dunƙulallen wari da ya shaƙa, amma still haka ya tura ƙofar ya faɗa ɗakin. Tsalle ɗaya ya yi ya isa inda take tare da rungumo ta gaba ɗaya a jikinsa. "Mutuwa zan yi, mutuwa zan yi Khalil. Wannan ciwon nawa na tafiya ne, ni kuma haka nawa ƙaddarar yake. Na shiga uku. Ba ka jin wani irin wari da ƙarnin da nake yi? Anty Maryam ma ta kasa zama da ni a ɗakin nan saboda warin da nake yi. Na zama abin ƙyama." Wasu irin hawaye ne suka wanke fuskar Khalil, amma ya yi saurin sharewa saboda ba ya son zuciyarta ya ci gaba da karaya. "Sara, duk duniya idan sun ƙyamace ki ni zan ƙyamace ki ne? Wallahi babu wannan ciwon a duniya da za ki yi na ƙyamace ki. Ba ga ni nan ba, kina buƙatar kulawar wani ne bayan nawa? Shin na gaza ne? Sara, na yi alƙawarin muna tare har ƙarshen rayuwa. Babu abin da zai iya shiga tsakanina da ke don wata larura ta same ki. Yanzu zan ɗauke ki mu je asibiti a duba min jikinki. Bari na gyara miki jikin da ɗakin." Ya faɗi haka ne tare da janye ta daga jikinsa, ya sauka daga kan gadon. Kallon wandon jikinsa ya yi sai ya ga gaba ɗaya tsutsotsi ne manne a jikin wandon. Sunkuyar da kai Sara ta yi tana mai jin nauyinsa. Ta san tabbas yana ƙaunarta sosai, amma ba ta taɓa tunanin zai iya yin abin da yake yi mata a yanzu ba, ba tare da ƙyama ba. Wandon ya cire ya rage daga shi sai boxer, sannan ya cicciɓe ta ya kai ta bathroom ya yi mata wanka. Abin da ya matuƙar ba shi tsoro shi ne ganin yadda tsutsotsin suke ɓulɓulowa ɗazu da ya wanke mata su daina fitowa, amma kuma yanzu idan yana wankowa kamar ƙara turo su ake yi. "Ya Ilahi," shi ne abin da Khalil ya furta tare da kinkimarta, ya fito da ita ya zaunar a kan resting chair, sannan ya gyara gadon. Yanzu kam Sara ba kuka take yi ba, ido kawai take bin Khalil da shi, tana jin wani irin ƙaunarsa na ƙara huda tsokar da ke ƙirjinta da ilahirin jikinta, har ji take tsigar jikinta na tashi, ganin yadda yake nannaɗo zanin gado da hannunsa, duk da kuwa tsutsar na taɓa jikinsa. Tana kallon yadda tsokar jikinsa shi ma yake tashi, amma a fuska ba za ka taɓa ganin wani yanayi na ƙyama a tattare da shi ba. Wayarsa ta ga ya ɗauko ya yi danne-danne, kamin ya kwashi zanin ya yi gadon ya yi bayi da su. Ya jima a bayin yana wanke zanin da hannunsa da ya saka handglove, sannan ya sake ɗauraye jikinsa ya yi wanka, tare da ɗauro alwala, don lokacin tuni har an idar da sallar la'asar. Hajiya kuwa suna dawowa gida ta buɗe motar, tare da kamo hannun Laure tana jin wani irin mugun tausayinta. Da a ce tun da ta taso ne ba ta jin magana da sauƙi, da a ce lokaci guda kwatsam ta samu larurar. "Sannu kin ji Laure, Allah ya ba ki lafiya." Ga mamakin Hajiya sai ta ga Lauren ta ɗaga kanta alamar ta amsa sannun Hajiyar. "Laure, Laure, kin ji abin da na ce kenan?" Alhamdulillahi jin Laure ya dawo. Da sauri Nafisa da Yaya Abdulhakeem suka iso wajen suna faɗin, "Laure, kina jin komai yanzu?" Ƙara gyaɗa kai Lauren ta yi hawaye na zubo mata daga idanuwanta. Aina'u kuwa wani taɓa baki ta yi don ita ce nan ta yi magana da Hail ta cikin tafin hannunta akan ya dawo da jin Lauren, ta yanda idan ta yi mata magana za ta ji, kasancewar ya ba ta wani abu ta haɗiya, idan har tana son wani abu ba sai ta kuma komawa Abia ba. Tana matse hannun ta buɗe zai bayyana ta tsakiyar tafin hannunta. "Laure, ki yi magana mana, ko ba za ki iya ba?" Hajiya ta tambaye ta tana mai riƙo hannunta biyu. Girgiza kai Laure ta yi alamar ba za ta iya ba. Kuka Hajiya ta fashe da shi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri Laure, yanda Allah ya buɗe kunnuwanki haka zai buɗe bakinki nan kusa insha Allah, mu je ciki," ta faɗi tare da jan ta gaba. Aina'u kuwa boot ta buɗe tare da ɗauko akwatinta ta bi bayan Nafisa da ke gabanta, tana kallonta da gawar bebinta da ke hannunta, tana dariya cikin zuciyarta. Ya Abdulhakeem kuma ɗakin matarsa ya nufa, wacce ita ma tana can tashin hankali ya saukar mata da zazzafan zazzaɓi. Khalil yana idar da sallar la'asar ya koma bayan gidan tare da ɗauko buta da baho, ya kawo gaban Sara ya dinga tsiyaya mata ruwan har ta kammala alwala.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.